Shine ɓoyewa. Saboda ka in ka dubi littafin fikihu zaka ga yadda malamai suke magana akan haddul israr. Ya ake, me ake cewa, ya ake cewa mutum ya ɓoye karatunsa a sallah? Ta ya ake gane ya bayyana? Ta yaya ake gane ya ɓoye? Ta yanda ake ganewa ta hanyoyi guda biyu ne, yadda malaman fikihu suka yi bayani. Wannan yana cikin Almuguni, mujallal na farko, shafin 276, da Kitabul Majmu, mujallal na uku, shafi na 256. Idan aka ce ka yi abu a ɓoye a sallah, abinda ake nufi, idan ma ka motsa harshe, ka motsa bakinka, to kai kaɗai za ka ji mai kake faɗa. Yanda nake zaune da kusa da Alaramma ba zai ji mai nake faɗi ba, amma ni zan ji abin da nake faɗa saboda ni nake faɗa. Wato ya zama sirrantawan bayyanawar kai ni kaɗai nake iya ji, to wannan ake cewa wane ya sirranta. Kaga kenan na kusa da kai ma bai sani ba. Malamai suke cewa na biyu, kar ma sauti ya fito daga bakinka, ya zamanto leɓe da harshe su kaɗai suke motsi. In ka yi haka sai a ce ka sirranta. Idan ka motsa bakinka ta yanda sauti yana fita amma babu mai ji sai kai, nan ma ka sirranta. Amma in ka lura, idan muna sallah, mutum na biyar da kai kana jin addu'ansa, shi wai yana sirranta addu'a, ba sirrantawa ba. Ai kamata yayi a ce na kusa da kai bai ma ji me kake faɗi ba, amma zai riƙa jin motsin bakinka. Wannan shine mataki na farko. Zai riƙa jin motsin bakinka amma ba zai iya gane harafi, ba zai iya gane kalmar da take fita ba. Ya dai ji dai kana magana, kana nuku-nuku, amma bai san me ke faɗa ba, me kake faɗa ba. Ko kuwa na biyu, kada ma sauti ya fito daga bakinka. Me kawai za a samu? Harshenka da leɓe su riƙa motsi, to ka sirranta a sallah. Saboda ka idan kana so ka san yanda Annabi Zakariya ya kira Allah, Allah ya ce ya kira shi ne a ɓoye. Idan aka ce a ɓoye, ana nufin babu wanda ya ji wannan kira sai Allah. Wannan ba mu dace da wannan sunna ba, don hakika za ka samu a sallolinmu mutum zai taho ya shiga sallah masbuk ne, an riga an tsere mar, yana cikin mamu, yana sahu na biyar, amma kabbaran harama da zai yi, wanda ke sahun farko sai ya ɗauka liman ne. To kai da kabin sallah, wa kake ɗaga wa murya? Liman ne kaɗai aka ba shi damar ya ɗaga murya, shi kaɗai zai ɗaga murya a sallah. Sai dai idan ya kasance jama'a ba su jin muryar liman, to babu laifi wani ya riƙa jiyarwa. Amma idan ana iya jin muryar liman, to jiyarwan ma ba ta da asali. Don haka wannan ita ce, wato shine ladabi na biyu, kuma yana cikin muhimman ladubban addu'a waɗanda suke jawo ma bawa samun rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukake ya gabatar da shi. In ka lura, Allah ya fara magana akan labarin Annabi Zakariya, ya ce zai mana bayani akan rahamar da ya bashi. To kaga ai za mu so mu san wace hanya ya samu rahama. Sai Allah ya ce eh, Annabi Zakariya ya kira Allah mahaliccinsa, amma fa kiran a ɓoye. Kun ga yana gaya mana yanda za mu yi mu samu rahaman Allah irin yanda Annabi Zakariya shi ma ya samu. Da farko Allah ya ce Annabi Zakariya ya kira mahaliccinsa, amma kiran a ɓoye. Saboda haka yasa salaf, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, attabi'una, attabi'u, tabi'u tabi'ina, malaman farko gaba ɗayansu suka gane cewa ibada a ɓoye tana da albarka a wajen Allah. Ibada gaba ɗayanta a ɓoye tana da albarka wajen Allah. Mun gabatar da bayanai mai kamar haka, amma nan shine mahallinsa, saboda duk mutumin da ke son ya san albarkan ibada a ɓoye sai dubi bayanin yabo da Allah ya ma Annabi Zakariya alaihi salam, wanda akan haka ne in ka zo Majmu'u Fatawa, malamin tun daga mujalla na 15, tun daga shafi na 10 sai da yayi shafuka 18 yana magana akan matsayin sirranta ibada a sunnar Manzon Allah. Kayi abu a ɓoye, wanda shi dai Allah ya ba mu misali da addu'a. Addu'a ake magana, Annabi Zakariya ya kira mahaliccinsa, kira addu'a ce ta addu'a, Allah ya ce ya kira a ɓoye. Sai malamin ya ce wali hada amara bi ikhfa'ihi wa isra'ihi. Saboda haka Allah ya yi umarni ita addu'a ya ake so a yi.
Umarnin Allah, ita addu'a abin da aka so a yi a kanta shine a yi ta a ɓoye. Ud'u rabbakum tabarru'an wa khufiya. Ku kira Allah mahaliccinku kuna tawali'u kuma ku ɓoye addu'an. Kaga Allah ya mana umarni akai. Kaga ya dace da abin da Annabi Zakariya alaihi salam ya yi. Sai ya ɗauko maganar Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri yana cikin tabi'ai. Yace baina da'awati sirri wa da'awati al-alaniya 70 dhi'fan. Al-Hasan al-Basri ya ce idan kana so ka gane tazarar da ke tsakanin roƙon Allah a bayyane da roƙon Allah a ɓoye, ya ce to ya kai ninki 70. Idan ana cewa addu'ar ɓoye ta fi na bayyane, ba sau ɗaya ba ne, ta ninka addu'ar da kai a bayyane sau 70, in ji Al-Hasan al-Basri. Sai ya ba da misali, tunda tabi'i ne, ya yi rayuwa da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana cewa akwai matar manzon Allah ma da ta bashi nono yana ɗan ƙarami, saboda haka yayi rayuwa da sahabbai, hatta iyalan manzon Allah ya samu ganin su sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan al-Basri babban mutum, yana ba mu labarin yadda ya ga rayuwar sahabbai. Yace in kana ar-rajulu laqad jama'a al-Qur'an, a yanda na ga rayuwar sahabbai, mutum yakan haddace alqur'ani wa ma yash'uru bihi an-nas, amma duk duniya ba wanda ya sani. Ya haddace alqur'ani amma kaf yan adam ba wanda ya sani. Saboda me? Saboda albarkar ibada ta ɓoye. Yace wa in kana rajulu laqad faqiha al-fiqh al-kaseera wa ma yash'uru bihi an-nas, mutum za a samu yana da ɗimbin ilimi, amma za ka samu ko unguwarsa ba a ma sani ba, saboda shi dama yana yi ne domin Allah ba dan ya shahara ba. Wa in kana ar-rajulu la yusalli as-salata at-tawila fi baytihi wa indahu az-zuwar, ya ce zaka samu mutum a cikin gida yana da baki, zai tashi yayi ta nafilfilu da daddare, wa ma yashkuruna bihi, amma ban sani ba, saboda bai daga muryarsa bare wani ya san yana wannan ibada. Wa laqad adrakna aqwaman, sai ya dunkula bayanin rayuwar sahabbai, ya ce mun cimma wata al'umma ma kana alal ardi min amalin, babu wani aiki a duniya yaqdiruna an ya'maluhu fi sirri fa yakuna alaniyatan abada. Wanda ya nuna mana ba wai haddan alqur'ani ba, ba wai nafila ba, ba sallah ba, su sahabbai dukkan wani aikin da za su iya yi a ɓoye to ba za su so yin sa a bayyane ba. Na'am, akwai aikin da dole a bayyane za ka yi shi, akwai aikin da ya zama dole a bayyane za a yi, amma idan aiki ana iya yin sa a ɓoye, Al-Hasan Basri ce wallahi sahabbai sun fi son su ɓoye shi akan su bayyana shi gaba ɗaya. Komi ne kaga tilawar alqur'ani, addu'a, sallar dare, ibada. Yana cewa wa laqad kana almuslimuna yajtahiduna fi du'a, zaka ga sun dage suna addu'a ko sallah ake, wa ma yusma'u lahum sautun, amma ba a jin muryarsu. Ma kanat illa hamsa, babu abin da zaka je na fita daga jikinsu sai dai nuku-nuku, kalma na fitowa amma ba a iya gane ta, bainahum wa ma baina rabbihim, saboda buƙatar kawai suna mikawa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka in kana neman rayuwar sahabban manzon Allah, to kar ka ɗauka sahabbai mutane ne masu son su yi abu a sani, a saboda akasin ikhlasi, akasin ikhlasi. Kaga ya tabbatar mana hatta haddan alqur'ani, hatta haddan alqur'ani, sahabbai a zamanin su mutum ya haddace alqur'ani amma ba wanda ya sani. To yanzu ina ga akwai mukami ma da ake rabawa ko mai sunan shi, shatima ne kowa gwani? To kaji mahaddacin alqur'ani sai a ce mar gwani ne. Buki ma ake a ba da wannan mukami din. A ina ya zo a sunnar Manzon Allah? Sahabban annabi, abin da Al-Hasan al-Basri ke faɗi, ka haddace alqur'ani mutane ba su ma sani ba, ba wanda ya sani. Saboda me? Duk aikin da kai wanda babu ikhlasi aikin banza ne. Idan sahabban manzon Allah ba su zama abin koyi gare mu ta ikhlasi ba, shin ina za mu samu masu karantar da mu ikhlasi? Allah ka samu gani. A nan malami yake cewa idan za ka rubuta fa'idoji da ake samu game da ɓoye addu'a, ya ce za ka samu fa'idoji sun kai guda 10.
Ya ba da misali, ya ce babban abin da zai nuna maka cewar ɓoye addu'a abu ne mai albarka, ɓoye addu'a abu ne mai albarka, sai Allah ya kawo labarin Annabi Zakariya alaihi salam, farkon sura, zikru rahmatu rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an khafiya. Sai ya ce to idan ko Allah zai yaba ma annabinsa ya ɓoye addu'a, addu'a da duk aka bayyana ta akasin wacce Allah yake so ne. Na ɗaya, idan ka ɓoye addu'a, ya ce annahu a'zamu imanan, ya fi nuna cewa imanin ka yana da girma. Wanda ya addu'a a ɓoye, imaninsa ya fi girma akan wanda ya bayyana addu'arsa. Li'anna sahibahu ya'lamu anna Allah yasma'u du'a al-khafi. Domin idan na yi addu'a a ɓoye, na sani, na yarda, na yi imani, ba ni shakka Allah ya san halin da nake ciki, ko da ban bayyana muryata. Kaga ya gwada cewa imani na da Allah ya fi naka da ka ɗaga murya kana ihu, saboda kana ganin kamar baya jinka, ya ɗan yi nisa, dole sai an yi ihu kafin zai ji. Wanda ya yi.